Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin channel ɗinmu na Salinga TV Pi Community da kuma Salinga TV da dai sauran channels ɗinmu. To, a yau a cikin shirin namu mun yi baƙo ne wanda yake memba ne daga cikin community ɗinmu na Salinga TV Pi, wanda ya taso daga garin Kano zuwa Kaduna domin ya kawo mana ziyara a babban ofisinmu da ke nan jihar Kaduna, wato ofisinmu na Salinga TV Pi Community. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka shigo lafiya?
Alhamdulillah.
To, za mu so mu ji cikakken sunanka daga gare ka.
Ni sunana Yahaya Muhammad Yakasai. Mutumin Kano ne. Kuma ban dai daɗe da shiga wannan al'amari ba, amma na tsinci kaina a ciki dalilin presentation da shi Alhaji Salisu ya yi a Facebook. Na gani ne following ɗinsa har muka kai ga magana da shi, har kuma na shiga wannan community.
Na'am. To, alhamdulillah. Duba da yadda shekarunka yake, ka riga ka shiga sahun dattijai. Kila kai ma'aikacin gwamnati ne yanzu ko kuma ka ma yi ritaya, ban sani ba.
Na yi ritaya.
Ka yi ritaya. Kila ma ka kai Wai kila ma ka kai matsayin darakta kafin kai ritaya.
sama da shekara 10 ma. Kafin na yi ritaya.
To, alhamdulillah. Mukan duba irin wannan abubuwa, sababbin abubuwa ne da suke shigo mana a duniya, musamman ma a nan Afirka, Nigeria. Sauran ƙasashe su sun riga sun daɗe da fara irin wannan abubuwa. Mu sababbi ne, sai kaga mutane suna ɗarɗar, ba mamaki ɗin ma kai ma kana cikin masu ɗarɗar da wannan abubuwa. To amma kuma kwatsam sai ga shi kai ma ka shigo ciki, duk da ka yi bayani cewa irin bayanan da muke yi ne ya ja ra'ayinka har ka ga dacewa ainihin ka shigo. To yanzu tun da ka riga ka shigo, me ka fahimta a cikin wannan tafiya, musamman ma a cikin wannan community ɗin namu na Salinga TV 5?
Well, babban abin da ya ja hankali na shiga wannan wata kalma ce ƙwaya ɗaya wadda take cewa ana ƙoƙarin canja wa mutanenmu tunani daga tsohon yanayi zuwa wani sabon yanayi da mutane ba su taɓa zato ba. A koda yaushe ni ina da wani buri na cewar ba na son a rinka tafiya wai dan ka tsufa a ce yanayi irin na da. Ya kamata mutum ya rinka tunani na gaba. Me zai faru gaba? Me zai faru gaba? Allah ne da gaba. Amma dai kai ma ka sa tunaninka, kada ka kira shi wai yarintar tunani. A'a, tunani ne na ci gaba, saboda ya kamata duniya tunda tana tafiya da zamani, kai ma a tafi da kai da zamani. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka ja hankali na. Bayan kuma na shiga community ɗin, sai na ga ai ba wai magana ake ta Pi da Sidra ko magana ake ta cewar ya za a yi a canja yanayin rayuwar mutane daga yanayin da suke zuwa wani yanayi. Kowa da ka sani in ka dube shi zaka ga akwai ɓangare da zai iya yin wani abu wanda zai taimake ka. Musamman yanzu, kamar kafin na fara wani abu a Kano, na tuntuɓi shi shugaba na Kano, na ga kamar duk bacci suke yi. Na yi ƙoƙari ta private, wataƙila za ku ga Kano da yanzu ta kusa wuce ko ina ma.
A Kano ta yi nisa. A da Kano tana ƙarshen ƙarshe ma.
Ƙarshen ƙarshe.
Eh, gaskiya.
So na shiga ɗan bashi daga experience, na je har gidansa muka zauna, na baggaya masa yadda abubuwa suke, da cewar ni ba mukami nake nema ba, mukami yanzu na yara ne. Amma ni abin da zan yi, duk wani abu da zan yi na taimaka a ga an samu ci gaba, saboda wancan tunani na cewa a canja wa mutane tunani, in Allah yadda zan yi shi. Wanda da shi ne na fara da biodata, wanda aka yi nisa, wanda tun farko na ce masa duk wanda zai shiga ma da initially abin da aka fara nema daga gare shi kenan kafin ya shiga tun farko. Amma tun da an yi wannan kuskure, yanzu a gyara. Saboda haka muka shiga, aka ce akwai sakatare, akwai waye, na ce to duk zan yi, in na gama zan wa handing over sakatare. To har yanzu da ne wa handing over ma sakataren, har yanzu still ana turo min da biodata ina shigarwa, tunda na yi sharing ɗin shi a wannan abu na zamani, Google Sheet. Yana yi, yana yi, yana gani, kowa ma yana gani. So national ma yanzu za mu sa su a ciki, su ma su rinka ganin abin da duk sanda aka shigar da mutum ɗaya a ko ina akan wannan, kaga za a gan shi. So wannan duk abubuwa ne na zamani da kuma canjawa mutane tunani. Abu na biyu da ya ƙara sa ni na ji daɗi, da aka ba da dama daga nan cewa kuma a buɗe cooperative society. Cooperative society ɗin nan Ba tallan Pi zai yi ba, ba tallan Salinga tsaye Salinga ba, a'a, cooperative society ne, ku je ku yi sana'ar da kuke so. Kaga taimakekeniyar juna ne. So wayannan abubuwa biyu suna takaita, suna daga cikin abubuwa da suka ja hankali
Ban san ko ka taɓa shiga wani group ba kafin ka shiga Salinga community na irin wannan abubuwa, ko wannan shine na farko?
Irin wannan dai shine na farko, amma ina da groups da yawa, amma ba na karuwa ba.
To amma in zaka kwatanta mu namu na Salinga da kuma wancan ya
A wannan ai duk abin da zaka samu ci gaba kana kwaɗayin sa. Ban taɓa shiga wani group da za a ce ana samun ci gaba kamar wannan ba, ban taɓa ba. Yanzu dai na shiga wannan, akwai na tsofaffin makarantar mu can baya, yanzu su ma sun buɗe wani cooperative society, shi ma an shiga.
Masha Allah.
Duk kaga ta bayan gida kake ba da shawarwari, ka tsinci wani abu, sai ka soka shi sai ka Ka samu lada.
kai ma kai ma ka samu lada. Shi yasa nakan ce mutane ba ma koyar da baɗala, musamman ko a Salinga TV ko wani abu, don muna tsoro kar mu je gobe Allah ya ce mana ga abin da ka sunnanta, kuma yau ka zo gare ni, kuma ka tafi ana ta yin shi abin nan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga Allah shi kyauta.
Masha.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga ainihin mutane dangane da irin abubuwan nan, musamman ma tunda akan Pi muke magana?
Na'am.
Me za ka gaya ma mutane?
Da Pi har da Sidran ma duka.
Yes, tun daga shi ga lokacin
Abubuwa ne da a da na fara, ai, yara na duk suna yin wannan abu. Na je na tsawatar, na ce kowa ya daina wannan abun, ba kyau, haramun ne.
Allah.
Allah.
Ikon Allah.
Da aka yi haka, aka tafiya, aka yi tafiya, akwai wata yarinya ta ƙwaya ɗaya, ita ce take Pi. Kullum za ta zo ta ce min, "Baba, na yi Pi, na yi Pi." Ce ku kuke bata lokacin ku. To bayan na ga program ɗin naka, sai na ce da matata, na ce da Allah buɗe min Pi ɗin nan, ni ma in ga me ake yi.
Ita ma tana yi kenan?
Tana yi. Saboda haka ita ta daɗe ma tana yi, amma ba she is not serious kamar yadda ni da abin da na ɗauka, ga yaro na can zai gaya maka, in dai na ɗau abu zan yi, to gaskiya bana wasa da shi.
Da gaske kake.
Da gaske nake yi, domin ni in takaita maka, har alarm na sa lokacin da zan yi Pi.
To ka kai kama fi ni ban taɓa sa alarm ba, yasa kullum Kullum ya sai na
Sai lokaci ya wuce. To ni alarm na saka.
Ikon Allah.
Idan zan yi Pi 10 na dare, kullum zai tuna min 10 na dare kai Pi.
Allahu akbar.
Saboda ni nakan ɗau abu serious. Yanzu akwai da yawa da sun riga ni farawa, amma yanzu na wuce.
Ya wuce sakani.
Kwanan nan da na canja waya, na manta ba na ɗauki passphrase ne ko ne ba, haka ne losing wa'anda aka yi min migration. Na je Bashir a Kano ya gyara min, ya saka min, sannan ya buɗe min wani waje da ake saving shi ma.
Allah sarki.
Saboda abubuwa ne wayanda suke na zamani, ba na jin komai in ɗauka in je wajen ko ɗana ne na ƙarshe, nuna min ya ake wannan.
Wannan shine.
In ka samu ka shiga, sai ka yi.
Wannan gaskiya.
To ba wai Pi kawai ba, duk abin da ka sa a gaba yana da kyau ka zama serious a kansa.
Akan shi, gaskiya ne.
Ka ga duk yadda za ka yi, kar a ce wai ka yi failing. Ba na associating kaina da duk wani abu da za a samu failure.
Failure, yes.
Shi yasa ka ga na dage akan cooperative na Kano, ba na ma son wani ya shigo min da wani abin nan. Ni nake ta bin sa da kaina, ni nake duk abin da zan yi, kuma in Allah ya yarda za mu kai ga gaci.
Alhamdulillah. Masu kallon, ina fata mun fa'idantu ƙwarai da tattaunawa da muka yi da bakonmu, wanda yake kuma shine National Assistant Secretary na Salinga TV Pi a National Body, sannan kuma shine har a yau kuma kai ne ma Auditor a Kano ko?
Auditor a Kano.
To masha Allah. Kuma da ya tashi zuwa nan sai ya zo da ɗansa na cikinsa. Wato duk inda kaga mahaifi za shi ya tafi da ɗansa, to ba gurin banza ba ne. Amma inda zaka ga mutum za shi yana ɓoye-ɓoye, to a bincika. To muna fata bayanan da muka ji daga bakinsa da sauransu zai sa sauran communities su ma su yi hoɓɓasa. Kar mu ce za mu tsaya akan Pi, a'a, tunda dai mun haɗa al'umma guri ɗaya, to mu canza tunaninsu. Dama tambayar da na so in maka shine, kana ganin alamun mun fara canza tunanin mutane daga negative zuwa positive a cikin tafiyar mu?
Sosai kuwa.
Alhamdulillah. To mun gode ma Allah.
Sosai kuwa.
A madadin abokan aiki na, Salisu Umar da ke cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribe din channels ɗinmu, ana share da videos ɗinmu, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.